A matsayinka na namiji, kar soyayya ya ringa ɗibanka ka ringa faɗin rauninka, ka ringa tona asirin 'yan uwanka kana gaya wa budurwanka ko matanka. Misali, kana da problems da sistanka, ka ɗauka ka gaya wa yarinyanka. Kana da problem da brotherka, ka ɗauka ka gaya wa yarinyanka wai soyayya ya ɗibe ka. Kana da problem da mamanka, ka gaya mata saboda soyayya. Kana da problem da babanka, akwai wani wanda yake da mugun hali a family su, ka ɗauka ka gaya mata. Ɗan uwanka fa ɗan uwanka ne. In fact, ɗan uwanka shine number one a rayuwanka. Duk yanda kuke gaba da shi, wata rana za ku daina gaba da shi. Idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya aka kai ka asibiti, ɗan uwanka ne zai fara zuwa. Kowa zai zo ya gaishe ka, amma ba wanda zai iya zama da kai ya yi awa, ya yi sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya a kan gado yana jinyanka ba tare da ya ji haushi ba ko ya damu. Ba wanda ya kai ɗan uwanka. Ya kamata ka san ɗan uwanka yana da muhimmanci fiye da kowa a rayuwanka. Lokacin da kake maybe babanka yana da problems, yana da wani aibi ko mamanka ko wani ɗaya daga cikin family ku, you understand, ka ɗauka ka gaya mata. Soyayya ya ɗibe ka, ka ɗauka ka gaya mata. Misali ko matanka ne, ran da misali faɗa ya haɗa ku, the first thing da za ta fara ce, "A'a, ba kai ne ka gaya min ba mamanka kaza, ba kai ne ka gaya min ba brother kaza, kaza." Ba za ta taɓa girmama su ba, za ta ringa kallon su da wannan abu. Girma babu, girman su ya zuba a idonta, ba ta ƙara kallon su da mutunci ba. A'a, budurwanka ne. Mata suna da ilimi. Akwai wani abun da ake nufi emotional blackmail, emotional damage. Za ta yi damage ɗinka emotionally. Misali, ka taɓa samun problems, ka yi faɗa da sistanka ko mamanka, sai ka gaya mata. Ko a kanta sai ka je ka yi faɗa da ƴan uwanka, saboda maybe ƴan uwanka sun nuna cewa ba sa son ta ko ba sa so akwai wanda suke so ka aure ta. Sai ka gaya musu, "Ai ga su wane wane ba sa son ta." Sai abin ya zo ya yiwu ko kuma kuka zo ka rabu da ita. The first thing da za ta maka shine, mutumin da yake faɗa ma da ƴan uwansa, mutumin da yake faɗa da ƴan uwansa shine zan aura? Za ta yi emotional blackmailing ɗinka ko kuma za ta baka emotional damage. Ya kamata ka san wannan, very important. Ya kamata ka ringa fahimtar yadda ƴa mace take tunani. Yadda ƴa mace take tunani, misali kai ne kake da kuɗi, kai ne salary earner, kana da kuɗi, misali kana samun kuɗi. Idan misali mace ta san nawa kake samu, mata suna nan kamar tax collectors ne. Me nake nufi da tax collectors? All the times za ta ringa lissafin nawa kake kashewa, nawa ya kamata ka ji. In fact, kai kana cikin problems. Anything da ya shafi kuɗinka should have a boundary. In fact, ba komai ba ne za, kar soyayya, wato kar emotions ya ringa ɗiban ka kana faɗin komai. You understand? Lokacin da kake soyayya, kar ya zama na cewa baka amfani da nan analytic brain naka. Kar ka ringa amfani da nan. In kana amfani da nan za ka yi kuskure. Ka ringa amfani da analytic brain naka. Brain naka should be source of tunaninka. Allah ya ba wa kowa ƙwaƙwalwa ba don komai ba saboda ka yi tunani. Duk lokacin da kake tunani kafin ka yi abu, za ka ga tunaninka yana zama good result, yana ba da result mai kyau. Saboda me? Shi tunani, a cikin tunani ne Allah zai ringa, you understand? Allah zai ringa baka fasaha, ilimi, you understand? Wanda za ka gano gaskiya. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace.